Ciwon kai. Ciwon kai ciwo ne wanda ko dai ya kasance ciwo mai zaman kansa, ko kuma mafi yawancin lokuta ya kasance ciwo ne wanda yake zuwa saboda samuwar wani ciwon a jikin ɗan adam. Rabe-raben ciwon kai. Ciwon kai ya rabu gida-gida. Akwai ciwo na goshi, wanda iyakar goshin da yake ciwo, wato ciwon yakan tattara a tsakanin goshi ne, ɓangarori biyu da gaba. Akwai ciwo na gefen ido, wato zagayen cikin ido ne kawai yake ciwo, ɓangare ɗaya ko biyu. Akwai ciwo na ɓarin kai, wato ɓari guda ko dama ko hagun na kai nan ne kaɗai yake ciwo. Akwai ciwo na gefen kai, wanda gefen kai kamar nan wurin nan ne yake ciwo. Akwai ciwo na bayan kai, wato kan yana ciwo amma ta baya ne kaɗai yake ciwo. Sannan akwai ciwo wanda fuskan ne yake ciwo, iyakan fuska wajen hanci, zagayen idanu, nan ne kamar nan, nan ne kaɗai yake ciwo. Sannan akwai ciwo na haƙori, wanda shi ma yana bayar da ciwon kai. Sannan ce ciwo na mahaɗan ƙashi muƙamuƙi wanda yake juyawa, nan ma yana haɗuwa ya bayar da ciwon kai. A wannan lokaci za mu yi bayani dalla-dalla game da ciwon goshi. So mene ke faruwa ga ciwon goshi? Wato ciwon kai ne wanda yake yana farawa ya addabi goshi, wato zai fara da goshin mutum, inda nan ne zai ta ciwo, daga nan sai ciwon ya riƙa zagayawa, ko dai ya yi ɓangaren hagu ko ya yi ɓangaren dama ko kuma ɓangarori guda biyu, amma ya fi yawa a goshin mutum. Menene yake kawo wannan ciwo na goshi? To, abubuwan da yake kawowa sun haɗa da cututtuka da yawa na kai. Wato akwai ciwon ido, wanda idan mutum yana ciwon ido zai iya tattaruwa a nan, idanu guda biyu ko ɗaya, sai ya bayar da ciwon na goshi. Sannan gajiya, kasala, idan mutum ya daɗe yana kallon wani abu, ko kuma ya daɗe bai yi barci ba, ko kuma ya daɗe yana wani aiki a rana, sai ciwon tattara a idanunsa, sai ya bayar da shi zuwa ga goshinsa. Sai kuma ciwo na fuska, wato ciwo ne wanda ramuka na fuska, idan mutum ya yi mura ko wani tari ko wani ciwo da yake da shi na asma, sai ya tattara a cikin ramuka da kwarmi da ke fuskar ɗan adam, wanda Allah Subhanahu wata'ala ya halitta domin ya taimaka mana wajen daidaituwar maganganunmu da kuma kare mu daga cututtuka. So idan ramukan suka zamana sun cika da ruwa ko majina ko an sami wani matsala a ciki, to sai ya bayar da ciwo wanda zai iya tafiya tafi goshi a maimakon fuskan ta riƙa ciwo. Sannan sai zazzaɓi, misali zazzaɓi na ciwon sauro ko zazzaɓi na typhoid, zazzaɓi da yake haɗuwa wanda dukkan jiki zai iya faruwa, wato kamar misali mutum ya yi rauni a jikinsa, rauni babba, zai iya bayar da zazzaɓi da ciwon kai. So wannan su ne abubuwa kaɗan daga cikin abubuwan da suka fi kawo ciwon goshi. To menene alamomin ciwon goshi? Kaɗan daga cikin alamomin ciwon goshi ne, wasu kan kira shi da Hausa jiri, wato ciwo ne da zai tattara a goshin mutum. Idan ya tattara a goshin mutum, sai ya ratsa cikin kwarmi idonsa ko gefen hagu ko dama. Sannan sai mutum zai iya jin alamar kamar zai yi amai ko kuma ya ma aman. Sannan zai ji idan kan nasa ya ɗaure. Sannan idan ya fara yakan yi minti 15 ko kuma awa 1, sannan sai ya sauka. Sannan yakan zo wani lokutan saboda tsananin damuwa da mutum yake da shi. To yanzu yaya za ka gane wannan ciwo ko me ya za a magance shi? A bibiye mu. Yanda za ka gane wannan ciwo shine, wato idan mutum yana da ciwon ido, idan ka kasance ka samu ciwon ido, daman kana da ciwon ido a jikinka, sai ka ciwon goshi, to wannan ciwo na idon shine kawo ma ciwon goshin, wato maganinka shine a yi maganin ciwon idon. Sai idan ka da gajiya, to gajiya, ka da gajiya, maganin wannan ciwo shine kai barci. Sannan sai idan mutum ya kasance ya samu ciwon fuska, wato ya yi mura, sai ya ji goshin sai na ciwo, to wannan muran ne ya kawo ciwon goshin. Sannan sai idan mutum ya zazzaɓi. So me ke tayar da wannan ciwo? Akwai abubuwa da dama kamar gajiya, ko kuma wata cuta da mutum yake da ita a jikinsa, ko kuma abinci, misali shan shayi, wani kalan shayi, idan mutum ya sha wani shayin zai iya tada masa wannan ciwo. Sannan sai kofi ko shansa shi ma yakan tado da ciwon. Sannan sai cin cukwi ko kuma cheese ko kuma wani abu da ake haɗa nonon raƙuma ko wani abu da ake haɗawa yakan kawo wannan ciwon. Sannan sai shan ice cream wani lokaci yakan tado wannan ciwon. Sannan sai wasu mutanen su kuma idan aka fesa turare a wajen kusa da su yakan tada musu wannan ciwon.
Sannan sai haske, misali haske na kamar walƙiya, ko mutum haske wani fitila a wajen idon mutum, wasu yakan tada masa irin wani ciwon. Sannan sai misali zama, kwanciya ko wani abu ba daidai ba. Misali mutum ya kwanta ko ya daɗe a zaune kansa ba daidai ba, ko kuma misali mutum ya yi wani irin kwanciya ba daidai ba, to zai iya tashi da irin wannan ciwon kai. To ya za mu yi maganin wannan ciwo? Yadda za ka yi maganin su cikin sauƙi shine hutawa. Misali ka ji ciwon, ka kwanta ka yi barci ka huta, to ciwon zai tafi. Sannan sai shafa, wato massage, wato a samu wani abu ka riƙa shafa kan naka da shi, ko ka je wurin waɗansu waɗanda suke irin waɗannan magunguna su yi maka, so shi ma kan sa, wato a riƙa shafa kan da wani kyalle, ko mutum ya samu wani abu ya riƙa shafa, so shi ma kan sa wannan ciwon kai ya ragu. Sannan sai mutum ya samu nutsuwa, ya samu wurin da ba ƙara, ya samu wani wuri da zai huta, wannan yakan samu a samu sauƙi da kuma waraka daga wannan ciwon kai. Sannan sai motsa jiki. Waɗansu mutane da su sami irin ciwon kan, idan suka ɗan motsa jikinsu, misali kan ne ke ciwo ya shafi wuyansu, to sai su ɗan motsa jikinsu, to ciwon yakan tafi. Wasu kuma hutawa ne zai tafi musu da wannan ciwo. To ya danganta da mutane, kowa da irin yanda yake da kuma abin da ya fi kawo masa sauƙi. Sai ka duba menene a ciki ya fi kawo maka sauƙi idan ka samu irin wannan ciwo. Hausa Chemist TV. Wannan shine ciwo na goshi da kuma yadda ake magance shi. A bibiye mu a tashar mu ta Hausa Chemist TV, magani a gonar yaro, domin samun sauran ciwon cututtuka da kuma yadda ake magance su da yaran mu na Hausa. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.